A ƙoƙarin da take yi na ganin ta rage zaman banza a cikin al'umma, musamman matasa, ƙungiyar Nassarawatu Youth Development Association da ke nan cikin garin Birnin Kebbi ta dage wurin koya ma jama'ar unguwar maza da mata yadda ake yin sana'o'in hannu domin dogaro da kansu a cikin rayuwa. Yayin ziyarar tashar Mai Huƙe TV a ofishinsu da ke cikin unguwar Nassarawatu a nan cikin garin Birnin Kebbi domin gani da ido, na samu zantawa da shugaban ƙungiyar, Malam Sa'idu Abubakar, mazauni unguwar, ga abin da yake cewa.
Sunana Sa'idu Abubakar. Sana'o'in da muke koyar da yara guda huɗu ne. Kaga na farko muna koyar da su yadda ake yin takalma kamar yadda kake gani yana faruwa a halin yanzu. Na biyu muna koyar da su yadda ake yin bead making, wayanga 'yan kunne da sarƙoƙi na mata da 'yan hannu. Na uku kuma muna koyar da su kayan snacks, duka muna koyar da su. Na huɗu kuma muna koyar da su car wash. Shi kuma wannan car wash ɗin a ƙarƙashin shi akwai room fresh, akwai Vaseline, akwai Rob, akwai sabulun wanki. Duka muna koyar da mata da maza ne. Gaskiya kyauta muke yi. Duk da yake muna gaya ma mutane, duk wanda ka je ya ce ka kawo kuɗi, ƙarya yake yi. A halin yanzu wayan yaran da kake gani, in dai za ka kawo takalma ka ajiye musu gaban su, wallahi za su yi shi. Saboda mu muna da wata ɗabi'a, in ka iya za mu sallame ka, in baka iya ba kana nan, ko wasu set sun zo kai kana nan.
Sai ka iya.
Na ai ba za mu baka kawai mu nuna ka ka iya kuma baka iya komi ba, mun yi zalunci kenan. Saboda haka abu biyu nake son ka gane. Abu na farko, ita dai gwamnati ko kana so ko baka so sai ka yi da ita. Saboda a matsayinta ta gwamnati shakundunta.
Gaskiya ko daga ƙarshe wani kira zaki ga gwamnati?
Eh, gaskiya ina kira ga gwamnati, ya kamata ire-iren waɗanda santocin akwai su da yawa, su yi ƙoƙari su bincika yaya ake gudanar da abubuwa wurin, kusan a rage ma gwamnati aiki.
Malama Bilkisu Abubakar Usman malama ce da ke koyar da yaran yadda ake haɗa takalma na maza da na mata.
Sunana Bilkisu Attahiru Usman. Ina koyar da su takalmi. Takalmi na nake koyar da su wa flat shoes da high heel, amma ban fara yi musu high heel ba saboda sabbin ɗauka ne. Amma flat shoes ne nake koya musu.
Ake koyar da su.
Na maza da mata ba.
Kina da ɗalibai nawa ƙarƙashin ki waɗanda kike koyar ma?
A yanzu dai ina da fiye da in ce 60.
Waɗanda kike koyar ma?
A yanzu maza da mata. Ɗaya daga cikinsu ma ta yo min takalmin da zan saka.
Na samu zantawa da ɗaya daga cikin yaran da ke koyon sana'ar, Rumaisa'u Suleiman.
Sunana Rumaisa Suleiman. Ina koyon sana'a kala-kala. Ina koyon snacks, ina koyon sarƙa da ƴan kunne, ina koyon room freshener, Vaseline, Rob haka, sannan kuma ina koyon takalmi.
Tun da ni gani ke da hannu ki ke ki yi su?
Eh, ni na yi takalmi na. Gaskiya na sha wahala sosai wurin hidda shape ɗin mako ɗina, sannan kuma da wurin hidda shape ɗin fiber ɗina. Gaskiya na samu matsala sai da aka malama ta ɗan taimaka min.
Sai malama ta ɗan ɗan taimaka maki.
Daga cikin ababen da ake koyarwa matasan sun haɗa da takalma na maza da na mata, 'yan kunne, man shafi, tokar wanka da ta wanki, jakar mata, car wash da dai sauransu.